Ka san masu taron da za su yi Abuja wanda suka ce na mahaddata?
22 ga wata.
Eh, na 22 ga wata. To, Uban Daba ya yi bayani. Shi shugaban ƙungiya Izala na ƙasa ɗin. Uban Daba ya yi bayani cewa ya dalilin da yasa suke so su yi taron nan saboda sun lura in ba su jawo alarammomi kusa ba, wato mu mabiya Ƙur'ani muna anshe alarammomi suna komawa da awar Ƙur'ani. Ya ce to saboda haka yake so su jawo alarammomi a kusa. E, shi ma irin sunan nan ya wanda yara ke yi, ce wanda masharanta ke na ƙalaƙato, shi ma abin da ya ambata kenan. To yana da kyau sai ku ji maganar shi, sai mu ba shi amsa ko?
Gaskiya ne.
Haka ne fasarar, haka ne kuma ba irin su ba ne da muka bari ba a ɗauki matakai ba, wa'annan ƴan Kala Kato suke ƙoƙarin ɗiban su. Saboda sun ga sun yada Qur'ani, kuma su ƴan Kala Kato sun ce Qur'ani kawai suke so. To shi yanzu duk inda Qur'ani yake za a ɗibe shi. Amma idan aka tsaya aka yi shi bayani, ya gane Alqur'ani da sunna tare suke tafiya. Allah ya saukar da Alqur'ani don a yi bayanin sunna, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Saboda haka wannan littafin Alqur'ani an saukar da shi ne wa manzon Allah don ya bayyana wa mutane irin abin da aka saukar mishi, sai ya yi bayani. Bayanin kuma shi ne hadisai.
To kun ji bayanin Uban Daba ko? Ya yi bayani, ya ce to dalilin saboda wai ana janye mutane su tai kan da'awar Ƙur'ani, wannan shine dalilin da yasa za su yi taron alaramomi don su jawo alaramomi a kusa. To na farko dai, ai na taɓa gaya muku cewa hujjar da ɗan firamare ke kawowa akan tabbatar da hadisi, duk girman malamansu su ma irin wannan hujjar suke kawowa. Kaga ai yanzu hujjar da ya kawo cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi, kuma aye hatte ta kare ciki ba Bukhari ba Muslim. Kuma yanzu kai da kace za ka yi taro ne saboda haɗa kan al'umma mahaddata na ƙasa, to me dalilin kuma sai ka aibata waɗanda su kuma da Ƙur'anin suka dogara, tunda ka ce za ka tara mutane ne ka wayar masu da kai su fahimta? In su waɗannan ɗin mahaddata Ƙur'anin kan ɓata suke, wanda suka dogara da Ƙur'ani ba su cikin wanda za ka yi ma bayanin su fahimta kenan?
Gaskiya ne.
A yana da kyau tunda ka ce dan a fahimtar da su ne, to su waɗanda suka dogara da Ƙur'ani zalla, wanda su aikin su ma kenan karanta Ƙur'ani, ba su cikin wanda za ka fahimtar da su kenan su.
Gaskiya ne.
Kuma shi wanda zai jagoranci taron mahaddatan nan, shi bai haddace Alƙur'anin nan ba. Ina tabbatar maka wallahi idan aka yi tsallaken sumuni bai ganewa.
Ba zai gane.
Kuma ina so ku taimake ni ku alramomi, dan Allah, ko dan ku jaraba shi ranar da za a yi taron ƙasar nan, dan Allah wani alrama da gangan ko dan ya kure ni ya tsallake sumuni ya ga in Uban Daba zai gane.
Ba zai gane ba.
Wallahi tallahi bai gane, tsakanina da Allah nake gaya muku, wallahi Uban Daba bai iya ganewa.
Bai gane.
Amma ina son ko dan a kure ni a jaraba. Kuma ya faɗi hanyoyin da suke samun kuɗi. Kasa wani ɗan jarida ya kalubalance sai ya ce to ina za su samu kuɗin wannan taron da yake ya kawo zargi, shi ɗan jarida ya sa masu. To sai ya zo dan ya wanke wannan zargin, sai ya faɗi cewa ai suna da masallatai guda kamar 15,000. Ya ce to shi wannan masallaci kowanne za a iya cewa ya kawo 10,000. Ya ce in aka haɗa kuɗin to zai zama miliyan 150 ne. To akan wannan yanzu kahin in yi tambayoyi guda biyu, kaga karewa wannan ilimin muka na gaya muku, in kuka yi wannan ilimin littattafan ba abin da za su koya muku sai maula ko? To yanzu da ilimin sana'a mutum yayi ya kai matsayin dakta, amma yana tunanin yadda zai yi bara.
Kwarai kuwa, wallahi.
In ilimi ne kai da Allah mai amfani, ba ilimin wannan karerayen da aka yi ma annabi ba. Saboda Allah ya za a yi ka kai matsayin dakta ka yi karatu amma ba abin da za ka tuno sai bara. Bara sana'ar rago.
Kwarai kuwa. Uban Daba.
To yanzu shi saurara ka ji shi bayanin da Uban Daba ya cewa yayi waɗannan masallatan cewa za a iya cewa kowa ya kawo 10,000, sai ya ce a tarawa ɗaya za a tara miliyan 150 a wannan masallatai guda 15,000. To ni tambaya uku ko kuma magana uku gare ni a cikin wannan. Magana ta ta ɗaya ita ce, idan za ku yi wannan lissafi amma kun sani kaf ga baki ɗayan jihar Katsina ba za ku sata cikin lissafin ba, saboda ai kun yi gangami, kun yi taro, aka tara 17,000 a jihar Katsina.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba ai ba?
An yi.
To masallaci nawa ke akwai kuma naku na ƙungiyar ku?
Eh.
Wannan kuma a midiya ne, duk duniya kowa ya gani, an yi taron, an yi gangami, an ce ma a shiga cikin gida a tace mata, a tatuke su. Aka ce kowa sai ya bada, amma aka haɗa 17,000. To ka ce min kuma duk masallaci za a ce a bada 10,000? Tambaya ta ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai Alramma Ahmad Suleiman, Allah ya ƙara masa tsaro da kariya, mahaddacin Alkur'ani ne, cikin ku yake. Yan kidnapping sun taɓa kama shi. To ya aka yi ba ku haɗa, ba ku yi irin wannan haɗin kuɗin ba, sai dai kuka roƙi gwamnati ta taimake ku, aka bada, aka je aka anso shi?
An yi haka.
Na uku, akwai Abubakar Gero, Allah ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Ya yi rashin lafiya. Ku da kanku kuka je kuna bayani gidan shi bayan ya rasu, kuka ce yadda aka samu kuɗin jinyar shi, Dangote shi uban da ya buga ma waya ya taimaka. Kuma wanda ke bada wannan labarin shi maji daɗin uban daba ne.
Na kusa ne.
Na kusa da shi shine maji daɗin shi ai. Shi maji daɗin uban daba shi yayi wannan bayanin a wurin, ya ce to Dangote aka buga ma waya, an ce shine sakataren ƙungiya ai shi maji daɗin ko? Ayin ka kula su biyun nan ai sun yi fashin ƙungiya ne, ai sun anshe ta. Zaka ga suke gudanar da komi. Gara gigitaccen tsoho wata sa'a yana rabowa, amma shi ma hoto ne. Amma guda biyun nan suke gudanar da komi, dan da sun shiryo fim ɗinsu, to za ga shi maji daɗin uban daba, za ga ya zanna yana ta bayani, da yayi magana sai ya ce ko ba haka bane shugaba?
Haka yake.
Haka aka yi shugaba, ko ba haka bane? Shugaba, an yi haka ko ba a yi ba? In suka ciyo wannan drama haka za ga suna abun.
Haka ne.
Kowa sun yi ma kowa ku cikin ruwan sanyi kawai, suke kungiye, suke gudanar da komi. To na farko na ji daɗin uban daba da ya karanto wannan aya, ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana linnasi, ya ce bayanin hadisi ne, ya ce wannan aya tana bayanin ai hadisan nan suna bayanin Qur'ani. To dan Allah uban daba, ina so ka taimaki ƙungiyar ku ka cece ta. Idan Allah ya kai mu Laraba ɗin nan mai zuwa, ka shirya ka yi nazarin duk abin da za ka yi nazari. Ga lambar wayar da ake kira 08064999999, daga 64 sai 9 guda shida. Duk duniya na saurare ka in ka kira. Don Allah ka kira ka kare hadisan nan guda 10 da muka kawo, kowanne ka kawo ayar da suka fassara, tunda ka ce da shi wannan wa anzalna ilayka zikira wai bayanin hadisi ne. In kai haka ka taimaki ƙungiyarka. Shi yasa ka san duk wani majhuli wanda ya zama ɓoyayyen mutum ne, wanda in ma aka faɗa wai ba a iya gane shi, ai takwatance ba a gane kowa ne ba, in zai shekara magana kan midiya bai sai mashi magana ba.
Gaskiya ne.
Bai sai, amma tunda ha uban daba ya magana da kanshi, to yana da kyau shi ya taimaki ƙungiyar ya zo ya kare waɗannan hadisan. Ka san dalilin da yasa duk wani mutum wanda shi ba kowa bane in yi magana ba a kula shi? Ai dalilai ne guda biyu. Na farko, shi ko ƙure shi kai ba kai komi ba, sai ya je ya tambayo ya ce to ga yadda aka ce, in an ce sai in an ce mai ya yadda tukun.
Haka yake.
Na biyu kuma, duk yadda ka kai shi ƙarshe sai a ce ai dan ba babban bane.
Gaskiya.
Da babban ne ai da ya ƙure mutum, haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To yanzu ga uban daba da kanshi yayi magana, shi ma ya ce wa anzalna ilayka zikira ɗin nan. In kuma shi maji da in wannan tulun zaka turo kuma shi abun nan maji da uban daba, kana iya wakilta shi ya zo ya kare wa anzalna ilayka zikirin da kace hadisai ne, to mu kawo hadisan guda 10 sai ya zo ya kare su.
Shi dai uban daba bai gane samunin ma da ayat take.
A'a, ina zai gane ya shi da nace ma in an tsallake sumuni bai ganewa. Saboda haka mu tafi kan kiran waya. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullah.
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Suleiman Yunusa ne da Kagara, Niger State.
To, Man Suleiman Yunusa, barka da ƙoƙari, kana wuta kwanan nan.
Gaskiya ne malam.
Ya Kagara?
Ne fata alheri. Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya sauran yan uwa duka da abokan arziki?
Lafiya kalau malam.
To Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Amin amin. Gaskiya malam, sako na isa inda ya kamata ya.
Sako na isa ko?
Sako na isa sosai malam.
To Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Amin amin.
Masha Allah, shukran.
Yawa.
Ta gaida yan uwa. Barka da shigowa. Barka da zuwa.